Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, za mu kawo muku maulidin Sheikh Tijjani radiyallahu anhu na gidan Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi, Kofar Waika a Kanon Dabo, Najeriya. Insha Allah idan kuka ci gaba da kasancewa da tashar Tauraruwa TV a daidai wannan lokaci, za mu kawo muku yadda wannan maulidi ya kasance. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Tauraruwa TV. Shakallo.
Kuma da muke so mu ji muryarsu da sautinsu sun zo. Duk da ga tare da mu kuna kallo farkon zamanmu, khalifa ɗan uwa masoyi abokin tafiya Shehu Malam Hafizu Dawanau ya zo, ga shi nan tare da mu, ga Shehu Malam Ibrahim namu Muhammad daga Rijiyar Lemo, sannan ga Shehu Malam Nura Liman malamin namu, ga shi a zaune, ga na'ibi, ga kuma Shehu Malam Isa Ahmad. Shi ba bako ba ne, sai dai ko mutum ya tafiya ya dawo gidansa ce sannu da zuwa, to shi sannu da zuwa ne. Sannan ga su Malam Jamilu Bahari, kowa dai ga halifa sun haɗu, duka muna gaishe su. To ni ko gaisuwar masoyin Shehu Tijjani sannu da zuwa na yi. Sannan dama na akwai barista, sakatare, kai lambobin da yawa ko da mun yi mako misali, to ranar cika wannan sai mu ƙoƙari sai mu zauna da daddare bayan isha'i zuwa 12 a tashi baki su huta, kuma mu roƙi Allah ya kai mu wata shekara.
Amin.
To dan wai a samu a ji bakin malamai akan Shehu Tijjani. To hakan ma ba ta isa. Idan da an zauna an ce to yanzu lamarin nan dai a mai da shi na kwana, to in an mai da bayanin Shehu Tijjani na kwanan ma kwanan za a yi, kuma kwanan ba zai isar ba, saboda girman darajar Shehu Tijjani, saboda girman gadon da yi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muke cewa kowa ka tara yau ka saka tara ya san waye Shehu Tijjani. Shehu Tijjani sananne ne, tarihinsa bayyananne ne, darajojinsa kuma a fili suke. Saboda haka yan uwa, abubuwan da kamar yadda za ka ga irin littattafai da aka yi, irin sharhohi na zamani, a kawo hadisi, a kawo fassarar mufradatu nasa, sannan a kawo fassararsa a jumlace, ma'ana al'ijimali, sannan a zo da kuma wato ma yustafad, abinda ake fa'idantuwa a cikin wannan hadisin a dunkule menene. To idan muka ɗauki Shehu Tijjani tarihinsa, ma'anarsa, muka ɗauki wane ne Shehu Tijjani, to idan muka dubi rayuwar Shehu Tijjani sai mu almajiransa mu gani, mu tankaɗe, mu rairaye menene fa'idar abin da ake samu ko kuma abin da muka samu ko muke samu a cikin rayuwar Shehu Tijjani. Shin muna samun koko ba ma samu? Wannan shine abin da ya kamata lalle mu wajahar da ainihin bayananmu a kai. Amma Shehu Tijjani kowa ya sani wani babban bawan Allah ne da aka haife shi a cikin tsakiyar rabin ƙarni na 12. Aka haife shi shekara ta 1150, ya samu fatahinsa a shekara ta 1100 wato ainihin da 96. Nan ne Shehu ya samu kamalul fatahi. Sannan tarihin karatu ko tarihin buɗi na Shehu Tijjani baiwa ce ta Allah. Ya karatu gurin babansa, sannan babansa ya kai shi wajen wani amininsa inda ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 6 da wata 7. A shekara 7 babu wata 5 Shehu ya haddace Alƙur'ani, shine da ƙa'ikin zancen. Amma in shekara ta shigo a ce shekarar Shehu 7 ya haddace Ƙur'ani, kafin ya cika 7 ya gama da Alƙur'ani hadda kyakkyawa. Kana jin wannan kasan akwai wani abu a ciki. Sannan Allah kuma ya sa shi Shehu Tijjani a karatu, ya tsuguna gaban malami ya yi karatu. Shehu ya karanta Akhdari, ya karanta Risala, ya karanta Muqaddamatu bin Rushdi, ya karanta Mukhtasar. Bayan wannan babu wata ruwaya ko wani bayani da muka ji Shehu ya karanta wani littafi a gaban wani malami.
Wannan ma abin da Shehu radiyallahu anhu yake ga wannan ba da fana'i baka'u. Idan ba dan baka'in ba, Shehu ko bai tsuguna ya karanta komai ba, Allah ya masa fatihi. Domin ya inganta Shehu ya samu kamalul fatihi na ilimai duka na awwalina da akhirina. Shehu tun yana da shekaru, tun bai kai wato ainihin sinin bulugi ba, Shehu yana da shekara 11 cif cif Allah ya bashi komai da komai. Saboda haka idan Shehu ya zo ya karanta wani abu, za ka ga wato wannan wani abu ne na ainihin baka'i, amma ba wai ana nufin ai wannan karatun aka yi ba. Shehu Allah ya bashi abubuwa, kuma sai aka samu Shehu ya haddace littattafai mutunu da yawa. Shehu radiyallahu anhu ya haddace littattafai, ka iya cewa duk buɗunu kutubi mazhabin malikiya Shehu radiyallahu anhu suna kansa. Sannan kuma dukkanin kutubul hadis, wayannan sahihan baki ɗaya suna kan Shehu radiyallahu anhu. Kamar yadda Ibn Abin Nasar yake cewa yumli alaina wato Muwaɗɗa Imam Malik an zahari kalbihi wa amlahu alaina min alifiha ila ya'iha. Shehu yake zama yana yi musu karatun Muwaɗɗa, kowa yana buɗewa, Shehu yana gefe da carbinsa yana ja musu Muwaɗɗa tun daga farko har izuwa ƙarshe. Ce mu mun ji daga bakin Shehu Tijjani ba tare da shafa takarda ba. Shehu haka yake yi kullum. Abubuwan da ya kamata mu tsaya kenan. Kaga a nan akwai darasi na farko na cewa ɗariƙa Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta ilimi. Mu Tijjanawa idan aka gama mun liƙe wa karatu, muna karatu muna ilimi, ba abin mamaki ba ne. A gaba Tijjani ba ruwansa da ilimi, ba ruwansa da karatu, sai neman duniya, to wannan shine abin mamaki. Saboda haka shehinmu babban malami ne, babu lokaci. Da lokaci ba don muna so mu ji bayanan malaman da suke a nan gurin ba, da mahfuzat Sheikh, kutub al-mahfuzat, littattafai da Shehu ya haddace wato na addini na mazhabobi daban-daban, ba mazhaban Malikiya ba kaɗai, abin da ya shafi addini, fikihu da usulinsa da hadisi da usulansa, sunayen littattafan da ya haddace su an zahari kalbihi, da na ambaci guda 100 tak, banda abin da ya shafi ɓangarori daban-daban na luga da sauransu. Saboda haka kowa nan kasan Shehu mu ƙosashe ne wajen ilimi, mun gode Allah. Sannan Shehu radiyallahu anhu akwai wato tsananin bi na Allah da tsananin bi ga manzon Allah Da'ar Allah da kiyaye dokokin Allah, ya aka gaba Tijani a kai ba mamaki.
sallallahu alaihi wasallam.
Abin mamakin a samu wanda yake da awar Tijaniya kuma bai ba Allah ba, bai kiyaye dokoki na sunnan manzon Allah ba. To wannan shine abin mamaki. Shehu mu ya kai ya kawo a wajen bin Allah da kiyaye dokoki da sunnar manzon Allah. A zamaninsa masu hasada da makiya wanda ba sa ɗariƙarsa da wanda suka tsangwame shi sun yi masa shaida da wannan. Marubuta daban-daban, in ka duba abin da Ibn Babu Tambakuti ya rubuta a tarihi nasa, littafinsa, yana maganar wato malamai da aka zo. Shehu Tijjani ya fito a ɓangaren fakihai, a ɓangaren masu luga Shehu Tijjani ya fito, a ɓangaren masu kiyaye dokokin Allah da shari'ar manzon Allah Shehu Tijjani shine a gaba. In ka duba akwai wani malami mutumin Fas daga cikin dattijan malaman Fas, amma yana lokacin Shehu Tijjani, amma shi baya rigima da Shehu Tijjani, amma baya bin ɗariƙar Shehu Tijjani. Ya yi wani littafi wanda nake cewa ya kamata, ko da dai anan nahiyar ba kasafai za a same shi ba, amma da yawa wasu a hannunsu akwai littafin nan, Rijalus Sunna. Wani bawan Allah ne ya yi littafin. Kullum mukan faɗe shi cewa littafin nan ya ta 04 ne, amma tun daga zamanin farko khairul qurun Ƙarnin manzon Allah yake zaɓe, yake yin muƙarana, yake fitar da kowane ƙarni a samu wanda ya fi kowa bin sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga ƙarnin farko haka ya dinga yi, har ma ya inganta a cikin farala Allah da baiwar Allah. A ƙarnin farko a littafin yake cewa wanda ya fi kowa bin sunnar Manzon Allah tun a zamanin manzon Allah shine Abdullahi ɗan Sayyidina Umar. Dan ya inganta in yana tafiya a lunguna a Madina, in yana ɗaga ƙafa yana kallo, Allah yana nuna masa, yana kallo hanyoyi inda duk annabi nan yake bi, dan tsananin kiyaye sunnan manzon Allah. A wannan ƙarni na farko shine ya tsere, shine ya samu number one. Haka ya taho ƙarnin tabi'ai, haka ya taho har zuwa ƙarni na 11, har zuwa ƙarni na 12. A lokacin yake ƙarnin nan namu da muke ciki, mun binkita, mun duba, mun hanga, mun tankaɗe, mun rairaye. Ɗan uwanmu, masoyinmu, Saidi Ahmad Tijani Alhassani, a yanzu haka wa huwa fi qaidil hayati, idan mu bata ga wani mai kiyaye dokar Allah da bin sunnar Manzon Allah kamar sa a lokacinsa, ba ɗan ɗariƙarsa ba ne. To saboda haka yan uwa, ashe ƙalubalenmu shi sa muke ba tunkuɗe sharri muke daga wajenmu ba, ba mai iya tunkuɗe sharri daga kansa sai Allah ya tunkuɗe. Amma duk wanda ya jeho sharri ice daga mutanen Shehu Tijjani ne, inda akwai taɓa Allah ko manzon Allah a ciki, ko mai sharri mai sharri in shi kaɗai ya ja gefe ya san wannan abun ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka yan uwa, mu zage dantse mu kiyaye dokokin Allah, sannan kuma mu lura da ɗabi'o'i duka na ƙwarai, ɗabi'o'in manzon Allah duka Shehu Tijjani yana tare da su, kuma yana da su, kuma yana koya mana. Akwai baiwa ko na karamomi za ku ji a bakin yan uwa a yanzu. Kamar yadda kowa sai yake ji murya ta shaƙaƙe na dama kusa ce a da saboda hakan ba don haka ba ma abin da nake sai. Amma yan uwa, ina da wasu abubuwa guda huɗu da nake so in faɗa. Wasu halaye ne da ya kamata ko ya wajaba gare mu mu kula da biyu, mu kula da guda biyun nan, sannan kuma guda biyu mu kiyaye su. In an ce a kiyaye biyu, ana nufin a dinga yin su, a kuma sadar da su, a tsaya kan suna da rikitarwa kuma suna da matsala a rayuwa. Kasan ko dai mu almajirai ne ga malaman mu, to almajiri in ya gamu da wani nasi ko ya gamu da wani wa'azi, in ya je ya fara tafakkuri sai ka tafi. Abin da nake so mu lura da shi guda biyu, lura, abin da ake nufi lura, in za ka hau gada lura, ka lura, ba na nufin kakka faɗa ba. To mu lura da ɗabi'o'i biyu suna da matsala: hasada da girman kai. Hasada da girman kai. Abin da yasa na ce mu lura da su, na gama tunani ni dai nawa kakaf, mutanenmu da yawa ko mu mukan samu kanmu cikin waɗannan ɗabi'o'in, amma ba ma sanin cewar muna yi. An ce hasada, mahasadi ya fi kafiri kafirci, hasada ta fi kafirci kafirci. In ka ji hajiya ta ce kafir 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 kafiri kafirci, to mai hasada ne. To yanzu rayuwa an ba da lura ba, ba da nutsuwa ba, saboda 'yan yara, sai mutum ya zama mugun bakin mahasadi amma bai sani ba. Kuma idan da hasada, haske baya zuwa na zahiri ko na baɗini. Idan da hasada, ɗan kirki ma ba a haifarsa. Inda hasada, ko kuɗi ka samu ba sa albarka ko menene. To saboda haka babban matsala ce hasada, mu kiyaye ta. Tana daga cikin abubuwan da sahabbai ma sun tambayi manzo Allah menene ma hasada, manzo Allah ya bayani. Sun tambaye shi ne. Sannan na biyu, girman kai. Girman kai, Mutum ba wani ba bai san yayi ya shiga girman kan ba, yana yi kuma. Saboda haka ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi sahihi cewa la yadkhulul jannata man fi qalbihi misqalu dharratin min kibri. Har sahabbai suka yi rikice suka ce ma ya Rasulullahi, menene ma girman ka? Annabi ya ce ne baɗarul haqqi, baɗarul haqqi wa dam'un nasi. Wa mal kibru ya Rasulullah? Manzo Allah, me girman kai ne ma? Salatu wassalam me ya ce? Yace ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane. To mutanenmu za su yi nisa cikin girman kai, ba su san sun yi girman kai ba. Saboda haka, tunda harkar nan tafiya ce ta Allah, muna gaban Maulana Sheikh Ahmad Tijani. To dole dole ne abin da yake muke fa'idantuwa daga cikin tarihi da rayuwar waɗannan magabata namu kenan. Inda duk gaskiya take bi suke, kuma inda duk ɗan adam yake girma, ba ɗan adam ba girmamawa suke. Hasada ko Annabi Musa, amincin Allah ya tabbata gare shi, an san hikayoyinsa suna da yawa. Annabi Musa a hikayoyi, a kissa ko Alƙur'ani so ɗari da nawa aka ambace shi. Sunan Musa, Musa 111 cikin Alƙur'ani. Ambatan sunansa a cikin Alƙur'ani an ka cire manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shi ma'aiki ta Fulatani ne ba adadi. Duk lamiri manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Annabi Musa an san a hikayoyinsa da yawa za a ji an ce ya tafi ganawa da Allah, amma an ba shi saƙo, ya je ganawa da Allah an ba shi saƙo. To irin wannan saƙon ne wasu daga Banu Isra'ila su biyu, ɗayan talauci ya yi masa oba, matsala ta yi masa yawa, ya rasa yadda zai yi ya samu, ya zama duk garin ya fi kowa matsala. Shi ne da ya ga Annabi Musa zai tafi gana da Allah, sai ya ce da shi, ya kalimallahi, ya Musa annabin Allah, ina da saƙo wurin Ubangiji, in ka gana da Allah a gaya masa talaucin da nake ciki da matsalar da nake ciki ya sani ta yi yawa a arzikinsa har yau a san mu ɗan wani abu mana, ina cikin wahala, a gaya wa Allah. Annabi Musa ya yi alkawari zai gaya wa Allah. Ya tafi, yana tafiya sai ga ɗaya daga cikin Banu Isra'ila masu imani, ɗan uwan waɗancan, a cikin jin daɗi a farin doki, yana tafe cikin nishaɗi, yana juyawa, in ana gaishe shi in ya juya haka ya ba da kuɗi. Ɗan faila dai. Kawai Annabi Musa ya gama da ɗan faila. Sai ya ce, ka gaya wa Allah, ya annabin Allah, abin da ake bani na yalwa da jin daɗi da kuɗi da nishaɗi da abinci da jama'a ya yi min yawa. A rage mana, ya ishe ni da yawa haka. Me isa a rage min, ya min yawa. Ka san mutanen gaskiya. Da Allah yana wanda zai ce a rage ya faɗa. Mu shiga mu ja ya ka rage, ya ka rage. Sai mutanen Allah. Sai Annabi Musa ya alkawari ce zan gaya wa Allah. To da Annabi Musa ya je ya gama ganawa da Allah, sai ya gaya masa saƙon na farko, sai Allah ya ce, gaya masa ya daina hassada sannan in ba shi arziki na. Ya daina kushe mutane da hassadarsu da ƙinsu, ya daina. In ya daina ya tsaya ya ga yadda zan masa. Sai kaga amsa na farko ta fito ko? Wanda ko ya ce a rage, a daina bashi, sai ce, ya Ubangiji. Na biyun fa sai ce shi kuma sai ka gaya masa in yana son daina bashi to ya daina gode mu. Bashi nake sai ya gode sai ya ƙara ma, ni kuma in dai na baka ka gode zan ƙara maka. Ya daina. Saboda haka ƴan uwa mu bar hasada, mu riƙe godiya ga Allah. Abu na biyu da zan faɗa bayan wannan hasada da girman kai shine wato biyayya ga iyaye. Bin iyaye, a kyautata musu, a bi su, a Gama da su lafiya, a bi su a gama da su lafiya. Idan ka ga mutum a rayuwa ya tambaɗe, komai karatunsa, komai isassa, to ya taɓa iyaye ne. Su kuma su haƙƙin yafiya fayil ɗin ba a gunsu yake ba, a gurin Allah yake. In an taɓa su kuma baya yafewa. Don haka dole mai son arziki, dole mai son jin daɗi, wanda yake son ya mutuntu gun Allah da bayan Allah, to ya kiyaye haƙƙin iyaye, a kiyaye, a kyautata. Idan kana da iyaye, duk tsufanka, duk furfurarka, kai ba kowa ba ne face yaro. Ɗan da yake da ra'ayi nasa ga uwarsa halakakke marar rabo. Wannan haƙƙin na iyaye da yawa ana wasa da shi. Mukan zauna muke gaya wa yara, ba kuma wai wai kasan yana daga cikin abin da ko ka faɗa ba ya ciki. Kai na bi babana, ka gyara, mun gama da uwata lafiya, an gama shikenan. Nan ya rage kwana bai fice 8 ko 9 hajiya ta bar duniya. Wata ce Nazifi, idan ka shiga gari ka ga filin damba ana yi, in kai sha'awa ka naɗa hannunka ka shiga, duk katon da ka kutufa sai ya faɗi. Wallahi ai ba yanzu wannan sirrin zan faɗa ba dan na so a dawo. Yanzu karti nawa na kayan? Saboda Allah, na ce dan a riƙe iyaye, a kyautata musu, a kyautata musu. Ko yaya kai wani abu sai ka ga. Ko yaya wani bawan Allah ya gaya mu, na ce ai ba a musu haka. Yana ta fama da babarsa tana ci da hagu, ya matsa, ya matsa, ce ka banta kai a hankali, sai da lallabawa. Kaga ai gyara yake. To gyaran ma da za ka yi wa iyaye sai ka iya, in ba haka ba sai ka je ka gyara ka faɗa wa ɓarna. Har gobe yana nan yanzu duk yadda zai yi ba zai iya ci ba da wani ba, tun da ya yi wa babarsa gyara ki koma hannun hagu daman ma. To saboda haka kowa yana son lafiya, kowa yana son alheri. Wannan gara ɓasa ce ma yustafa da min hayati shekh ne, abin da za maka fa'idanta. Kowa yake sa alkhairi to ya gyara. In ka sake baba ko mama ta shuɗe baka shirya da ita ba, in ka sake to matsalar ba kanka za ta tsaya ba, ba kanka za ta tsaya ba. Da tana tsayawa a kan mai yin to da da sauƙi. Yadda bin jini take in dai an taɓa iyaye. Shi sa manzo Allah ce biru aba'akum tabrukum abna'ukum. Abu na ƙarshe shine cikon na biyan wannan, shine zumunci. Shi kuma zumunci duk mai sa Allah ya biya ma buƙata, kaga kana harkoki kamar wani abokin Allah, to ka kiyaye zumunci, ka kiyaye kawai, ka dubi Allah, kar ka dubi wai ɗan uwanka ne wannan ko me, a'a, Allah za ka duba, domin a cikin nan ne ake samun hanyar zuwa saduwa da biyayyar iyayen. Dan kana sabawa kana ƙin ɗan uwanka, to wanda ya haife shi kake ki, wanda ya haife shi kuma shine babanka ko ita ce mamanka. To in ka ci mutuncinsa ka ci mutuncin iyaye. Saboda haka daga nan zumunci matsala take faruwa. Shi kuma idan mutum bai zumunci ba, baya samun ainihin wato ci gaba a rayuwa, ko baya samun biyan buƙata. Ƙarshen abin biyan buƙata da mutum zai riga ya fi kowane wuridi shine ka daure, ka cije, ka yi zumunci. Shi kuma zumunci ba yadda muke ɗauka shine zumunci sai an maka mai kyau, an maka daɗi, an girmama ka ‘yan uwanka, sannan sai an wulaƙanta ka, an ci mutuncinka, an tattaka ka, an yayyanka maka ƙarya da sharri, kai kuma ka yi alkhairi, ka jure, ka ƙyale, sannan kai zumunci. Amma an kace sai ɗan uwanka ya kyautata maka za ka kyautata masa, to ai ba zumunci. Wanda ba ɗan uwanka ba ma ya kyautata maka, ai za ka kyautata masa.
Saboda haka yan uwa, ni ina ganin abin da nake so mu riƙe kenan, kuma ko mun je gida mu gusurantarwa da yaranmu, a dinga koya wa yara a yi haƙuri, a riƙe zumunci, a yi haƙuri, a kiyaye duk abin da kai an ce a yi haƙuri. In kai ka daure kai zumunci kuma ka haye. Idan ka bi zumunci, ka bi zumunci, yan zumunci suka ƙi ka, kai uzuri suka yi, ka daure ka cije ka haƙura, Allah zai baka ƙarfi kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Annabi ya yi bayani akan zumunci, ya yi bayani akan zumunci har ta kai ta kawo sahabbai suna ganin kawai a takaicen takaicewa wanda yake zumunci ɗan wuta ne. Har wani ya tashi, hadisin da Abi Huraira ya rawaito ko, ya tashi ya ce ya Rasulullah, menene akan wanda yake sadar da zumunci ba a sadar masa da zumunci? Menene hukuncin wanda yake yin uzuri ga 'yan uwa ba su masa uzuri? Menene mai girmama 'yan uwa suna wulaƙanta shi? Mai mazala koyarwa fasihul lisani. Sai ya ba da amsa cikin kalmomi kaɗan, ice in kunta kama kunta ko sab'atu lahum ramad ko malal, ka kwarara musu, in dai da ka faɗa haka ne, kana musu ba sai ma, in dai haka ne to ka kwashi wato ainihin garin toka mai garwashi mai saɓulewa, kana kwara musu suna saɓulewa, cikinsu yana ƙonewa, sannan kuma taimako daga Allah zai zo maka, zai ƙarfafe ka, ya baka ƴan uwa. Nawa aka yi? Ko sun kai su 1000 ka bi suka ƙi ƙyale su. Shi ne Allah ya ce zarhum qulillah summa zarhum fi hawdihim. Duk abin da zaka sadar da umarnin Allah da Allah ya gaya manzon Allah, to mu a gare mu Allahun da za mu ce shi ne sadar da umarninsa da umarnin annabinsa. To duk wani abin da zai zo wani wannan da wani zai yi, ƙyale shi. Ko da ta ce ko ba lada, ko ba lada, mai sada zumunci yana da wani kwarjini. Ko wani gari yau jirgi ya sauke ka, baka taɓa shiga garin ba, in dai kana son yan uwanka sai Allah ya girmama ka. Wannan kwarjinin zumuncin daban yake. Kuma mun ji akwai shekara 4 ko 5 da ta shige, akwai wani malami da shehi ga shi liman malam Nura ya faɗe shi a masallaci, wanda yake cewa idan mutum ya bar zumunci Allah yana zare makwarjini, ita yawo a lungu furin furin furin, mutane na kallonsa zero. Saboda haka mai son biyan buƙata a rayuwa wajen Allah ya kiyaye zumunci, ya rungume yan uwansa, ya so su ko sun ƙi shi, dan sai abin yana intikali ya ta jalli. In ɗan uwanka ya rigima da kai ka kai baba kake gani, mama kake gani, ina ruwanka da shi? Saboda haka yan uwa, da wannan kalmomi nake ban kwana ko kuma nake dakatawa.
Allah ya ƙara lafiya.
A matsayina na MC2, Allah ya ƙara nan daraja.
Allah bar mana annabi.
Allah ya biya bukatunmu albarkacin wata jeri. Ya rabbi bi zati wa bi sifati wa ma hawa al-Qur'an min ayati wa bismika al-a'zami wan nabi wa Ahmad at-Tijani wal wali imam ahli faidati at-Tijani, wa hab lana haqiqat al-iman fa fi buhur al-ilmi wal ma'arif wa buhur al-arzaq wal awarif, wa alliman ashabi al-uluma wa ahlihim warzuqhum al-fuhuma, wa adina sirr al-imam al-khatim wa takfina sharra hasudin shatim, wa hafazni min shamatati al-a'da'i wa kaydihim wa mayni al-ada'i wa sharri kulli jinni wal insani, wa adi khayr al-bid was sudani bima hawa sirr salat al-fatih wa فتح أكبر يا فاتح بجاه خاتم الكرام النجباء صلى عليه من له قد تبا وآله وصحبه والختم أحمد والرضا لختم الختم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah,